السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya raya mu ya nuna mana wannan wata mai albarka, watan Ramadana, ya haɗa mu da waɗannan fuskoki masu albarka bayan shekara guda da wannan makaranta ta tafsiri ta Alƙur'ani da take gudana a Masjidin Sahaba da ke Kundila cikin garin Kano, makarantar da a Sheikh Muhammad bin Usman ya assasa, kuma har yau makarantarsa ce. Dalili yasa ya tafi tafsiri Kaduna, daga Kaduna kuma yanzu ya tafi Amerika, amma duk da Allah ya sa ya dawo, to wannan kujera tashi ce. Muna fata abin da yake a can Allah ya sa ya zama sababin shigar shi aljanna, kuma ya ƙara ya sa ya zama sababin shigar wasu aljanna. Allah ya ƙara buɗe akan da'awa da ake ta sunna a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Ai nauyin da ya ban mana a nan, muna roƙon Allah, nauyi ne mai girma, ba za mu iya ba. Allah ka sani muna da rauni, muna da kasawa, Allah ka iya mana, Allah ka sa mu iya abinda ba za mu iya ba, Allah ka karfafe mu. Kamar yadda yan uwa suka sani, Qur'ani shi wani wato littafi ne da yake muhaiminun ala kulli shay, ya game shakundum ne, ya haɗa dukkan ilmomi. Shi yasa dukkan karatu ba tafsiri ba yakan yi sauƙi, saboda kana bayani ne ko maganan manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi kenan, ko maganan magabata. Amma yayin da aka ce tafsiri, kana ƙoƙari kai bayanin abin da Allah ya ce. To zancen Allah kowa ya sani, zancen Allah zancensa ne, Alƙur'ani kenan. Shi yasa magana ce babba da mai karatun da wanda za su yi karatun, akwai buƙatar mu natsu, akwai buƙatar mu sanya ikhlasi, akwai buƙatar mu sanya tawazu'u, akwai buƙatar makarantar ta zama makaranta. Sau da yawa nakan ce makaranta ce da ya kamata tana da rijista, ma'ana ana ɗauka attendance, waye zo waye bai zo ba. Makaranta ce muna da rai ba ta wuce kwana 26 ko 27. Waɗannan kwanaki da wanda yake zuwa ya karanta ɗin da masu sauraro, kamata ya mu daure in ba wata larura ba da tafi ƙarfinmu, ya zama cewa ta zama makaranta mustamirra. Yau an karanta ayoyi kaza da kai, inda aka tsaya ɗin nan gobe ka daure a ɗora da kai, bayan nan jibi a ɗora da kai, a dinga ɗorawa da kai har a samu a kai wannan kwanaki da muke fata Allah ya nuna mana. Wannan shine ka zama ɗalibi kenan mai zuwa, ɗalibi na ilimi, domin shi karatu akwai wanda zai riƙa sauraren shi kamar wa'azi, bai damu ba Bai Allah ya ƙara masu yarda, saboda larura da takan same su har kullawa suke tsakanin sahabi da sahabi, cewa yau ina da uzuri, je ka zauna ka jiyo mai annabi zai faɗi sallallahu alaihi wasallam, in na dawo ni kuma ka gaya man, kai ma gobe uzurinka in ya taso ka je, ni kuma in ji ka zo ka karɓa a wurina. Wannan yana nuna mana tsananin kwaɗayin ilimi na sahabbai da ƙoƙarin mutaba'a na makaranta da suke zuwa. To haka ya kamata mu zama, mu daure ya 'yan uwa matasa. Wannan karatu da muke mu ɗauke shi makaranta ce ta yau da kullum, tunda wata ɗaya ne, wata ɗaya ne tak. Wasu bara mun yi da su a wannan wurin, yanzu babu su, sun koma ga Allah. Mu ma ba mu sani ba ko yanzu ko an jima ko gobe ko jibi ko bana ko baɗi, Allah ya sa mu cika da imani. Ɗan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya musulmi, Allah ya gafarta masu, Allah ya sa sun huta. Mu da muke da sauran numfashi, Allah ka sanya albarka a numfashin namu, Allah ka azurta mu da ayyuka nagari a cikinsa. In ba ku manta ba, bara mun tsaya ne a cikin suratu Ali Imrana, ƙarshe ƙarshenta kan aya ta 187, kanta za mu tashi a bana. Da fatan Allah ya ba mu ikon karanta wannan littafi mai girma, kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar shi. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa iza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, haƙiƙa ka ambata lokacin da Allah ya ɗauki alkawari da waɗannan da ya baiwa littafi, su ne Yahudu da Nasara, la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna, lallai za ku bayyana, wato za ku bayyana ma mutane abin da ke cikin littattafanku, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye duk abin da ke cikinsa na gaskiya ba, na bayanin siffofin manzo sallallahu alaihi wasallam da manzancinsa da abin da wato zuwan da zai ƙarshen zamani. Allah ya ce ya yi alkawari tsakaninsa da su waɗanda aka baiwa littafi za su yi bayanin komai filla-filla, ba za su ɓoye komai ba. Allah ya ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka watsar da wannan alkawarin bayan bayan su, ko wannan littafin nasu wajen aiki da shi suka watsar da shi, suka jefar da shi wara'a zuhurihim, bayan bayan su, washtarau bihi samanan qalila, suka sayi wato 'yan kuɗi kaɗan ko ɗan tamani kaɗan da shi, wato gaskiyar da aka so su faɗin suka ɓoye ta saboda son mabiya ko don neman yardarsu ko don wani abu na duniya da za su samu. Allah ya ce fa bi sama yashtarun, tir ko ka ce Allah wadai da abin da suka saya. Mene abin da suka saya? Shine wani abu na son zuciyarsu ko na son duniyarsu ko na duniyarsu, shi suka saya da gaskiyar da suka ƙi bayani domin su sami mabiya, domin su sami abin da suke so. Wannan aya malamai sun ce, Ibn Kasir yake cewa wato abin da ake nufi, Allah Maɗaukaki ya ɗauki alkawari tsakaninsa da Ahlul kitabi, su ne wato ainihin Yahudu da Nasara, a bisa harshen annabawansu cewa an yu'minu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, a bisa harshen annabawansu cewa idan Muhammad ya zo za su imani da shi. Annabi Musa ya gaya masu, Annabi Isa ya gaya masu cewa wannan manzo na ƙarshen zamani in ya zo za ku imani da shi. Sannan wa an yunawwihu bi zikrihi fin nas, kuma su riƙa ma mutane bayanin ambatansa yadda mutanen za su gane in ya bayyana su imani da shi. Liyakunu ala uhubatin min amrihi, don mutane su zama cikin shiri da kimtsi.
Wajen karɓar manzo in ya zo da da'awarsa. Fa'iza arsalahu Allahu taba'u, idan Allah ya aiko shi sai mutane su bi shi kawai dan sun riga an masu bayaninsa. Amma fakatamu zalika, sai suka ɓoye hakan, wa ta'awwadu amma wa'adu alai, suka canza abin da aka yi alkawari da su su bayanin, suka canza shi, wato min alkhairi fi dunya wal akhirah biduni dafi, da ɗan abin da bai taka kara ya karya ba, shine neman shugabanci. Yaya za a aiko wani manzo ba cikin su ba kuma su ce sun yarda da shi? Ina hasada take irin ta ɗan adam? In aka ce ga wani ya sami ni'ima, kai kuma baka so, sai kai masa hasada. Wannan yasa sai suka ƙi bayanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wal khattu dunyawi sahih, da wani ɗan abu na duniya wanda bai taka kara ya karya ba, suka ƙi bayanin manzo sallallahu alaihi wasallam, suka ɓoye sifofinsa. Saboda haka fa bi'sat, wato ainihin, saboda haka daga nan wurin sai ya zama wannan kasuwanci nasu shine fa bi'sat safaqatun, wato safaqatihim, kasuwancinsu da suka yi sai ya munana, ya zama babu riba. Wa bi'satil bai'ati bai'atuhum, kasuwancin da suka yi, me kasuwancin? Su bayanin sifofin manzo, su bayyana ma mutane ga annabin nan, in ya zo ku imani, suka ɓoye ba dan komai ba saboda neman girma da kuma kiyayya da hasada. Sai malam yake cewa Ibn Kasir, wa fi haza ta'zirun lil ulama an yasluku maslakahum. Wannan akwai gargaɗi babba ga malamai su bi hanyar Yahudu da Nasara, shine me? Wato fa yusibuhum ma asabahum. Malamai abin da ya sami Yahudu da Nasara ya same su, shine sun san gaskiya su kima mutane bayanin ta, saboda wani abu da in sun bayanin kila za su rasa wani abu. Na yau in ka ɗauka wasu daga cikin shugabanninmu, Allah ya shirye mu ya shirye su, wataƙila in za ka yi musu fadanci za su baka kujerar umra, za su baka kujerar hajji, za su baka kila har kwangila. Amma idan ya zama baka yi masu ba, ba za su baka ba. Ko kuma a'a, in ka faɗi wani abu na kuskuren da suke don su gyara, shi ma ba za su baka ba. To sai ka yi masu fadanci, ka yabe su inda bai dace a yabe su ba, ka ki gaya masu gaskiyar. Saboda me? Don su baka kujerar umra, don su baka kujerar hajji, don su baka kwangila. To wannan Ibnu Kasir ya ce a hirɗin malamai kar su yadda abin da Yahudu suka zama su ma su zama, wa yasluka bihim masalikahum, su bi hanyar da su Yahudu suka bi. Fa alal ulama an yabzulu ma bi aidihim min al ilmi nafi. Ya wajaba ga malamai su bayyana abin da ke tattare da su na ilimi mai amfani, wanda yake addalu alal amali salih, ilimin da ke nuni ga aiki na ƙwarai, aiki na gari. Shi yasa ya zo cikin hadisi ingantacce, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man su'ila an ilmin, duk malamin da aka tambaye shi game da wani ilimi, fakatamahu, ya ɓoye ilimin, ya ƙi bayaninsa, ko ya fatawar ba daidai ba, saboda wanda zai ma fatawar shi ya fahimci ba haka yake so ba. Wataƙila ya zo mai fatawa ya yi cuwa-cuwarsa da harƙallarsa, ya zo mai fatawa ya ce wannan kuɗi na haramun ne, kamar da su, kila ba zai ji daɗi ba. Sai mai fatawa a ba komai, ka je kai sadaka, akai kaza akai kaza, ai shi kenan, dukkan mu masu zunubi ne, Allah ya gafarta mana. Kila sai ya yago wani abu ciki ya bashi. Amma da zai mai fatawa ta gaskiya, kuɗin nan ba naka ba ne, na al'umma ne, a mai da su daga inda suka fito, zai ji daɗi. Duk wanda ya ɓoye wani ilimi da gangan, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce uljima yawmal qiyama bi lijamin min nar ko min nari, za a yi masa linzami irin na wuta gobe kiyama da wannan ilimin nasa, a ja shi kamar yadda ake jan raƙumi ko ake jan doki a kashi inda ake so, a ja shi zuwa cikin wuta. Allah ya tsare mu. Ashe kun ga ayar tana magana ne akan Yahudu, su suka ɓoye gaskiyar da take cikin littattafansu ta siffofin manzo, suka ƙi bayanin ta ga mutane. Allah ya ce ga abin da suka yi ba daidai ba ne. Malamai masu tafsirin aya suka ce aya ba ta tsaya ba a kansu, ta shafi har yau duk wanda zai san gaskiya ya ƙi bayanin ta, ya ƙi bin ta, ya ƙi aiki da ita, zai shiga ƙarƙashin wannan ayar. Allah ya tsare mu. Mai Allah ya ce?
لا تحسبن
La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kada waɗannan da suke farin ciki game da abin da suka yi ko suka aikata ko suka zo da shi, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma su riƙa san ayabe su, bima lam yaf'alu, akan abin da ba su aikata ba, to kada ka yi zaton fala, wato ainihin fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, kar ka yi zaton za su iya kuccewa ko za su iya tsere ma azaba. Me ayar take nufi? Wannan aya ya zo cikin Bukhari da Muslim cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato man da'a da'awatan kadiba ya takassara biha lam yuzidhu Allahu illa qilla. Wato duk wanda ya da'awa ta ƙarya dan ya yawaita dukiyarsa, abin da ba haka ba ne ya ƙarya, har ma wani lokacin ya ƙarya, wato ya rantsuwa, to ba abin da Allah zai ƙara masa sai ƙaranci a dukiyar tasa. Ya rantse akan abin da ba haka ba, to dan dukiyarsa ta ƙaru, zahiri za a ga ta ƙaru, amma kuma Allah zai kwashe albarka. Banda wannan, ya zo a cikin hadisi na ainihin wato hadisin Rafi, yake ce ma ɗaya daga cikin tabi'ai, ka tafi ƙofar Abdullahi ɗan Abbas, ka same mai kula da ƙofarsa, ka tambaye shi, ka ce faƙul, ka ce la in kana kullum ri'in minna fariha bima ata wa habba an yuhmada bima lam yaf'al mu'azzaban, wato lanu'azzibanna ajma'in. Yake cewa ka tambayi Abdullahi dan Abbas, wannan aya fa ta sauka amma muna cikin tsoro, muna cikin firgici. Yanzu idan cewa duk wanda ya wani abin farin ciki zai wato zai ji daɗi da abin da ya na farin ciki, kuma zai so a yabe shi, za a yi masa azaba, to ashe dukkan mu kenan za a yi mana azaba, babu wanda zai tsira. Misali yanzu sallar la'asar da muka yi, ba muna farin ciki ba mun yi ta ko? Sannan wannan karatu da muke, muna farin ciki Allah ya ba mu lafiya muna karanta Qur'ani. To shine wannan sahabbai suke, tabi'ai suke cewa a je wurin dan Abdullahi, wato Abdullahi dan Abbas, a tambaye shi, so ba su gane wannan aya ba. Ga abin da Allah ya ce: la tasabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tasabannahum bimafazati min al'azab. Waɗannan da suke farin ciki wato da abin da suka yi, sannan kuma suke so a yabe su akan abin da ba su aikata ba, to kada su yi zaton za su tsere ma azabar wuta. Yace ba mu gane wannan aya ba. To da aka zo aka tambayi Abdullahi dan Abbas, fa qala Ibnu Abbas: malakum wa hadhihi aya, ina ruwanku da waccan aya, me ya hada ku da ita? Ba ku fahimci dalilin saukarta ba ne? Yace innama nazala hadhihi fi ahlil kitab, ai ayat ta sauka ne akan Ahlul kitabi. Domin me? Thumma tala Ibnu Abbasin, sai Allah ya karanta, wato Abdullahi dan Abbas sai ya karanta musu faɗin Allah maɗaukaki: wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu wa nabadhuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalilan fa bi'sa ma yashtarun la tahsabanna alladhina yafrahuna, zuwa ƙarshen ayan nan. Abdullahi dan Abbas ya ce ai magana haɗe take da Ahlul kitabi ake, su ne suke yin abin da bai dace ba, amma kuma sai su yi farin ciki da abin, sannan kuma su ma so a yabe su. Kuna ganewa da kyau. Sai Abdullahi dan, wato sai Ibn Kasir ya kawo sababi guda biyu wanda ke nuna haka. Farko ya kawo mana wato hadisin Bukhari wanda yake cikin sahihinsa, cewa ai abin da ke faruwa kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce, wato sa'alahumun nabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo sun tambaye Nabi sallallahu alaihi wasallam an shay'in fakatamuhu. Su Yahudi ne suka zo wurin Annabi suka tambaye shi wani abu. Kuna ganewa? Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'alahumun nabiyyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, sai suka ɓoye masa wannan abin. Wa akhbaruhu bi ghairi, suka ba shi labarin abin da ba shi ya tambaye su ba, suka yi mashi wato rufa-rufa kenan. Fa kharaju qad arawhu an qad khabaruhu ko akhbaruhu bima sa'alahum an. Sai suka fito daga wurin manzo suna ta dariya, suna nuna cewa Ai abin da suka ba annabi labarin nan shikenan ya tafi akan haka, ya fahimta. Bayan kuma ba shine daidai ba, har ma suna so a yabe su akan hakan. Shine ya ce wa haka za rawahu Bukhari, haka nan Bukhari ya rawaito wannan hadisin da suka fito wurin manzo, wastuhmidu bi zalika ilai, suka nemi a riƙa ma yaba musu akan abin da suka yi, wa farihu bima atu min kitmanihim ma sa'alahum an, suka riƙa farin ciki kan abin da suka ɓoye ma manzancan, kamar sun mai rufa rufa kuma bai gane ba, shikenan ta wuce. Sai suka fito suna dariya, suna farin ciki akan abin da suke ba daidai ba. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayar: la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atu wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kuna ganewa? Ɗaya kenan. Har wa yau Ibn Kasir ya sake kawo hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, ya ce ya abin da ya faru cewa wasu mutane ne cikin munafukai suke zuwa idan manzo sallallahu ya fita zuwa yaƙi, in ya tafi su ƙibin shi, su su zaman su gida, in ya dawo sai su zo wurinsa su ta kawo masa uzurori da masa bayani, suna abin nan. Shi kenan annabi sai ya karɓa ya ce ku tafi, shi ya karɓi uzurinsu. Su kuma a wurinsu a nasu fahimta sun ma annabi wayo. To sai suke farin ciki da wannan abin da suke ma annabi na ainihin ƙarya da suke girba masa cewa uzuri kaza ya hana su fita yaƙi, uzuri kaza ne. Shi kuma annabi shi kenan ya karɓa ya ce su tashi su tafi. To wannan ne sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa kada waɗannan da suke farin ciki akan abin da suka aikata cewa daidai ne a gare su, kuma har ma suke so a yaba musu, a'a, ku sani cewa wannan ba zai tseratar da su daga azaba ba. Allah ya san ƙarya suke, su munafukai, zai kama su. Su kuma in wancan ce, in waɗancan ne Yahudu da suke zuwa su ma su ɓoye ma annabi wani abu na gaskiya, su gaya mai ba daidai ba ya karɓa, shi ma kasi zaton wannan zai tseratar da su daga azaba. Ibn Kasir ya kawo waɗannan hadisai, wancan na Bukhari, wannan na Muslim, ƙarƙashin ayan nan dan mu fahimta. Malamai suka ce ba su kaɗai ba, wannan su ne sababin saukar aya, amma ayar har yau har gobe, wanda duk abin da bai ba na daidai ya je abin da ba daidai kuma yake farin ciki da yin abin, kuma yake zaton za a yaba masa ko a nan duniya, in ba daidai ba ne, wallahi kai ya zaton wannan jin daɗin da yake da ruɗin da yake zai tsiratar da shi daga azabar Allah. Ma'ana har yau ayar tana nan a buɗe, ta sauka ko akan Yahudu ko akan munafukai, amma ƙofar a buɗe take har yau. Wanda duk zai riƙa abin da ba daidai ba kuma ya riƙa farin ciki, to yi tsoron haɗuwarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ta ƙarshe banda wannan ɗin, Allah Maɗaukaki yake cewa walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne. Walillahi mulku samawati wal ard. Wannan mun sha bayani a baya, zaka ga an gabatar da jaruwal majrur domin hasarin magana. Ana iya cewa as-samawati wal ardu lillahi, sammai da ƙasa na Allah ne, amma iya adafi sai aka fara gabatar da wato abin da yake mai abin tukunna. Kuna ganewa da kyau. Walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa na Allah ne. Ku kaga abin da ke cikin su fa, duk abin halittun Allah suna cikin sammai, suna cikin ƙasa, ko dai suna sama ko suna ƙasa. To gaba ɗayan sammai da ƙasai ɗin mulkin Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma lallai Allah mai iko ne akan komai. Ibn Kasir yake wani sharhi mai daɗi, ya ce huwa maliku kulli shay wal qadiru ala kulli shay, fala yu'jizuhu shay, fahabuhu wala tukhalifuhu wahdharu ghadabahu wa niqmatahu, fa innahu al-azim allazi la azama min. Ibn Kasir yake cewa huwa maliku kulli shay, Allah shine mamallakin komai komai, ba wani abu da zaka daga ka ce wancan ba na Allah ba ne. Kuna ganewa da kyau, da abin da kake gani da wanda baka gani. Sannan wal qadiru ala kulli shay, kuma Allah shine mai iko akan komai. Fala yu'jizuhu shay, ba wani abu da ke gagararsa. Fahabuhu, to tunda haka ne ku ji tsoronsa, tunda haka ne shi ke kadai ke da wannan siffar. Wala tukhalifuhu, ku daina saba masa mana. Wa hadharu ghadabahu, ku ji tsoron fushinsa.
wa niqmatahu, da azabarsa. Fa innahu al-azimu allazi la a'zamu min, shine mai girman da ba wani mai girma kamar sa. Shine Allah al-kabiru, shine al-azim, shine al-aziz. Wal qadiru allazi la aqdaru min, shine kuma wato ainihin mai ikon da ba wani mai iko a kansa, ko akwai ne? Da wannan Ibn Kasir ya kulle wannan ayar. Mai Allah ya ce?
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, lallai cikin halittar sammai da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahar, da sassaɓawar dare da yini, la ayatin, akwai ayoyi, li ulil albab, ga ma'abuta hankula. Suwaye? Allazina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne waɗannan da suke ambaton Allah a halin tsaye, wa qu'udan, da halin zaune, wa ala junubihim, har ma halin kwance ko kace kashin gide. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, kuma sukan yi tuntuntuni game da halittar sammai da ƙasai. Rabbana, sukan ce ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batila, baka halicci wannan halittun haka kawai dan wargi dan wasa ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka a ce kayi abu dan wargi ko dan wasa ko dan a ce an yi shi ba dan wani amfani ba. Faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta ya Ubangiji. Wannan Ibn Kasir yake cewa inna fi khalqis samawati wal ard, cikin halittar sammai da ƙasai, wato abin da ake so ka kalli ɗagawan sama, yadda sama take, sannan da faɗinta, sannan banda wannan ka dawo ka kalli kuma wato yadda ƙasa take da faɗinta ita ma, da yadda Allah ya shimfiɗa ta, da ayoyin da aka saka a ciki masu girma wanda kake gani na taurari masu tafiya da wanda suke tsaye da tabbatattu, da koguna da tekuna da duwatsu da wurare da suke fako da sahara da bishiyoyi da tsirrai da sauran shuke-shuke da kayan marmari da dabbobi da ma'adanai wanda yau ake ta rikici a kansu a duniya, da sauran ababen amfani daban-daban, launi daban-daban, iska iri-iri, kayan abinci da sauransu. Shi ake so ka kalla da aka ce inna fi khalqis samawati wal ardi da ayatin, a cikin halittar sammai da ƙasa ko ka ce ƙasai akwai ayoyi. Duk ba a tsakanin wani abubuwan aka halicci abin da na faɗi ba wanda Ibn Kasir ya gaya mana ko har da mu ɗin nan da duk abin da muke gani, har ma da wasu abubuwa sababbi na harka na technology irin na wanda babu su zamanin manzo, dukkan su suna cikin halittar da Allah ya halitta. To akwai aya, la ayati, akwai aya, akwai aya ƴan uwa. Amma sai aka ce ga suwa? Li'ulil albabi, akwai aya ga ma'abuta hankula, ga ma'abuta hankali. Shi al-lubbu shine al-aqlu kenan. Ma'abuta hankali, Ibn Kasir ya ce al-uqulu tammatu zakiyya allati tudrikul ashiya bi haqa'iqiha, ma'abuta hankula tsabtatattu, tsarkakakku, sannan cikakku hankulan wanda suke iya riskar abubuwa bisa hakikansu. Ka kalli saman nan ɗan uwa, can da take baka taba ji an ce ga wani wuri can ya lotso, ga wani wuri can ya burma, ga wani wuri can zai faɗo, ga wani wuri can yana so a yi ɗan renovation ɗin shi, an daɗe da halittar. Saɓanin ginin gidanku ko ginin unguwarku ko wani kaza da an yi shekara 10, 20, sai ka ji injiniyoyi suna dawowa suna cewa a gyara kaza, a gyara kaza, a gyara kaza, in ba haka ba me zai? Sannan kuma in ma an bar shi bai komai ba, za a ce ai ya tsufa, ko ba haka ba ne?
Kai sama, tun da kake ganin sama, ka taɓa ganin ka siffanta ta da tsufa? Sai a saman nan ta tsufa, ya kamata a sake ta a kawo ta. La'ayatin li ulil albab. Sannan ka kalli ƙasar nan, gata nan da Allah ya shimfiɗa mana. Ku yi shuka, ku yi gini, ku yi tafiya, ku shiga teku, ku waye, a tashi sama, a tafi duniyar waccan cana duniyar ina, duk ana ta yawatawa tsakanin wannan sama da ƙasa. La'ayatin li ulil albab, akwai ayoyi amma ga ma'abuta hankula. Yasa Ibn Kasir ya ce hankulan ba na kowa da kowa ba, ma'abuta hankula cikakku, wanda zai zauna ya natsu ya kalli wannan halitta yadda take nan, akwai wanda ya yi ta. To wanda ya yi ta kuma shi zaka koma kai tunani, shine Allah kenan. Ya nuna maka rububiyarsa ƙarara, to kai kuma sai ka bashi uluhiyarsa, ka kaɗaita shi da bauta, tunda shi kaɗai ya sammai ya ƙasa ya tsara komai, to ko shi kaɗai za a bauta ma, ba wani wanda za a bauta ma. In ko an bauta mai, bai cancanci wannan bautar ba. Ana fahimta da kyau? Ibn Kasir da ya wannan sharhin yake cewa la ayatin li ulil albab, sai ya ce ai akwai wata aya ita ma a cikin suratu Yusuf da Allah ke cewa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ard yamurruna alaiha wa hum anha muridun wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Wato su mabuta hankula su ne ke kallon sama da ƙasa su san Allah, san shi kaɗai ya cancanta abauta mai. Amma wanda suke summun bukumun, su ne kishiyoyin masu hankali kenan ko? To su ba sa la ya'qiluna, ba sa hankalta. Yanzu ka dubi kafiran duniyan nan wanda technology duniya ke hannunsu, su kera wancan, su kera wancan, amma saboda summun bukumun ne, har yau sun san Allah? Shi suke bauta ma, shi suke bi. To su ne Allah ke cewa ka ayyin min ayatin fis samawati wal da yawa zaka ga ayoyi a cikin sammai da ƙasa, yamurruna alaiha, suna shuɗewa ta kansu. Kaga jirgi ya tashi ya tafi, ya wuce teku, ya shiga tekun, ya haura ta, ya tsallake wata tekun, ya je wani tsibirin, ya tafi wata duniya, duk ana cikinsa. Wannan ba aya ba ce? Yamurruna alaiha, suna shuɗe ta, wa hum anha mu'ridun. Amma duk da haka su suna masu bijire wannan ayat ta Allah. Makon su ganta yau, dube yau yadda muka zama. Kana nan yanzu dai abin da kake wata duniya tana kallo. Wannan bai isa aya ba? Zamanin manzo babu wannan ayoyin. Kana magana da wanda kake magana yana wata duniya, kana ganin shi na ganin ka, yana jin sautin ka, kana jin nashi. Da akwai wannan ayar ne? Da abin da aka sani, wannan waya ta tangaraho, sai ka ji wani waya zuwa gidanka. Yau fa akwai ta? Wannan akwai waya da ta joni da shi, amma za ka yi magana ta tafi. Wannan bai ishe mu ba, ƴan uwa? Ayoyi ne fa, amma wanda suke sun mun bukumun su kan sai su alhamu ridun. Sai Allah ya ce ma yu'minu aktharuhum billah, mafi yawan su fa ba sa imani da Allah, illa wa hum mushrikun, face suna shaɗa Allah da wani. Wannan cewa mu kalli halittar sammai da ƙasa, yadda Allah ya halicce su, sannan da ci gaban ayar cewa da jujjuyawan da muke gani na dare da yini, wani lokacin dare ya shiga rana, wani lokacin rana ta shiga yini, wani lokacin sai kankan kan wajen time. Kwanaki ba ma sallah asuba sai wajen kusan 6, yanzu an dawo maka 5 ake yi. Haka nan rana wani lokacin yaushe take faɗuwa. Wannan jujjuyawan abubuwan, malamai suka ce duka su ma'abuta hankali ita suke kallo, shine waqtilafil laili wan nahar, ma'ana ta'aqubihima, bibiyan juna da suke ba latti. In aka ce ma asuba ta yi, lokacin da rana za ta hudo, ba za ka taba ji an ce rana ta latti, lokacin hudo wata ya bata hudo ba. Haka nan yanzu dare da muke fuskanta, an jima ba za ka ji an ce yau dare ya yi latti, lokacin shi ya bai shigo ba. Haka suke ta'akubin juna. Bayan nan sannan wato ɗulwal ƙisa, tsawo da gajarta, wani bin ka ga rana ce tsawo, wani lokacin dare gajere. Haka dai wannan juye-juyen. Allah ya ce la'ayatin li ulil albab, akwai ayoyi ga ma'abuta hankula wanda suke tsayawa su kalli wannan halitta, sannan sai su koma su tintintini. Yasa sai Allah ya ce alladhina yazkuruna Allah qiyaman.
Suke ambatan Allah a halin tsaye. Zikiri akwai yanayi da za a yi shi a tsaye, akwai a zaune, akwai a kwance. Malamai suka ce ka iya ɗaukan sallah sadda kake lafiya tsaye za ka yi ta, in ba lafiya za a ce ka zauna, in ba lafiyar a ce ka kwanta ka yi ta a kwance. Wannan duk zikiri ne. Sannan akwai zikiri mutlaki, kana tafiya kana kayanka, kana zaune a ofis ɗinka kana kayanka, kana zaune kan gadonka kana yi, kana kwance a kan gadonka ko a kujerarka kana yi. To su waye suke wannan? Waɗancan ulul albab ɗin, ma'abuta hankula wanda suke kallon halittun nan da Allah ya yi, su ce waɗannan fa ba a banza Allah ya yi su ba, akwai abin da yake nufi. To su ne suke ambatan Allah akan kowane irin hali da suke, kamar yadda manzo sallallahu ya ce ka ambaci Allah a kowane irin hali da kake ciki. Ambato iri-iri ne. Kila ka ce to har a ban ɗaki, ba haka annabi yake nufi ba. Ana nufin halin wadata, halin kunci na rayuwa, halin rashin lafiya, halin ƙoshin lafiya, halin zaman gida, halin tafiya. Kowane lokaci kada bakinka ya bushe daga ambatan Allah. Malamai sun yi dogon bayani akan ambatan Allah a nan, alladhina yadhkuruna Allah. Sun bayani, ka koma littafi na Ibn Qayyim, Allah ya masa rahama, Alwabilu Sayyib fil Kalimi Tayyib. Na ɗan leƙa shi kaɗan, da yake faɗin ambato, wato fa'idojin zikiri, sai da ya lissafa fa'ida ɗaya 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 har wajen guda 100 da wani abu. Kuma ka koma Shamila ka buɗe ta yanzu haka, ka buɗe wannan littafi na Ibn Qayyim, kowane shafi aka sa mai fa'ida ɗaya, ba a faɗa fa'ida biyu a shafi ɗaya ba. Kowane shafi fa'ida ɗaya aka sa mai, ko da ko fa'ida ba ta kai sidira ɗaya ba. Shafin ta ɗaya, in kana son ganin ta biyu sai ka sake danna shafi na biya su. Ibn al-Qayyim kenan, ɗaya da ya fitar da fa'ida 100 da wani abu. Fa'ida ambatan Allah yana ƙara arziki, kuma yana kawo ayoyi, ko yana ƙara kwanciyar hankali, yana ƙara zaman lafiya, yana samar da zuri'a, yana sa yi ta faɗin fa'idoji fa'idoji. Malam, ka koma ka je ka karanta, ɗan uwa ɗalibin ilimi, za ka kawo. Sannan ya faɗi irin su kansu nau'in masu zikiri, ya raba su kashi uku. Ya ce masu zikiri akwai ahalul jafa a harkar zikiri, su ne waɗanda suna ambatan Allah, amma kuma wato su ne kai waɗanda suke ba ruwansu da ambatan Allah, sun ƙaurace, bakinsu ya bushe, ba ruwansu da ambatan Allah. Wannan layin su daban, Allah ya tsare. Sannan akwai masu ambatan Allah amma ba yadda annabi ya koyar ba, tare da azarbaɓi da shishigi da wuce gona da iri. Su kuma suna ambatan Allah suna haɗa shi da bid'a. Su ne wanda za su haɗa zikiri da rawa, ko zikiri da tsalle, ko zikiri da ihu, ko zikiri da kiɗa, ko zikiri gashi nan dai wasu nau'o'i wanda annabi bai san su ba, da sunan abokan zikiri ne. Su ma yi layin su daban, ya kira su ahalul bid'a, wanda suke zikiri amma tare da bid'a cikin zikirin. Annabi bai yi shi ba, bai san shi ba, bai koyar da shi ba, sahabbai bai san shi ba. Shi ma layi ne mara kyau. To sannan ya ce akwai ahalul iltizami bi zikiri, ma'abuta lizimta zikiri, wanda shi ake faɗi a nan. Zikiri tun daga tuntuntunin Ubangiji, ka kalli halittunsa da ya tuna wanda ya yi su, ka kalli irin bayanin da Allah yake na ukubarsa cikin Ƙur'ani, ka nisanci fushinsa da azabarsa, ka nisanci saba masa, ka tuna irin abin da ya tattala na ni'ima ta gidan aljanna, kai ta faɗi tashi wajen neman wannan ni'ima ɗin. Ya ce to wannan masu wannan zikirin, tsaye da sallah kan lokaci, yin ibada da aka sa musu yadda suke, ba wuce gaban Allah da manzansa, sannan zikirin irin wanda annabi koyar na safe, na maraice, kwanciya bacci, tashi daga baccin, shiga gida, fita gida, farkawa daga bacci, duk irin wannan askar ɗin su suka iya kuma su suke yi. Zikirai na bayan sallah, duk waɗannan su suka tsaya a kai. To su ne waɗanda za ka yi fata kai yanzu ka zama tare da su. Ina fata ana fahimta. Wannan bayani ne da malamai suka yi, ko koma cikin littafai na zikiri kuma suna na alhamdulillah masu yawan gaske.
Da na da manya-manya irin sa al'askar na Imamu Nawawi, da shi wancan na Ibn Qayyim, da na Ibn Taymiyya da ya Alkalimu Tayyib, da ma ka gangaro ƙanana wanda za ka yi mana, wanda za ka iya sawa a jihu, kamar Hisnul Muslim ya koya maka zikirin safe, na maraice, kwanciya bacci, kusanta iyali, waye, duk zikirin da in kana cikin damuwa me za ka ce Allah ya yi maka duk wannan ya kamata. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sannan wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, suna tuntuntuni game da halitta Allah subhanahu wa ta'ala da yayi, wato ainihin ƙa'ili na suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan. Sun kalli sama, sun kalli ƙasa, sun kalli halittun da Allah ya zuba, wasu ka halicci wannan dan wasa ba ya Allah. Suna tsarkake Allah, suna kore masa wasa, shine za su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Bal bil haqqi, ka halicci wannan halittu ne da gaske, da abin da kake nufi. Ka zuba bayanka mala'iku, aljannu, mutane domin su bauta maka. Wanda ya bauta maka ga makomarsa aljanna, wanda ya fanɗare maka makomarsa wuta. Allah ka sa mu cikin yan aljanna, Allah ka sa mu cikin masu bi. Ibn Kasir wato babban malami ne ko masani ne na luga, domin yana magana sai ka riƙa jin ta da saja'i wani lokacin. Yake cewa inda ya zo subhanaka, yake cewa an takhluqa shay'an batila, tsarki ya tabbata gare ka, ka halicci abu dan wasa ba dan manufa ba. Faqina azaban nar, ka tsare mu daga azabar wuta. Ayyaman khalaqal khalqa bil haqqi wal adli, ya wanda ya halicci halittu da gaskiya da adalci. Ya man huwa munazzahun anil manaqi anil naqaisi wal aibi wal abasi, ya wanda ya tsarkaka daga jingina masa duk wani abu na naƙasu da aibi da wani wasa. Ina min azabin nar. Haulika wa quwwatika, da ƙarfinka da ikonka da dabararka ya Allah muke kama kafa ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan fa addu'a ce ta suwa ulil albab. Ulil albab sun yi tuntuntuni, sun galli halittun nan, sun yadda cewa Allah bai su dan wasa ba, da manufa suka ma kore Allah baya abu dan wasa. Shine suke addu'a Allah ya tsare su, Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Na'am, ya Allah ya ce rabbana
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Na'am.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Na'am.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce rabbana, wato sun ci gaba su kenan ulil albab suna ta addu'a, ya Ubangijinmu innaka man tudkhilin nara, lalle kai wanda duk ka shigar da shi wuta faqad akhzaita, hakika ka tabar da shi, ka tozartar da shi. Wa ma lizalimin min ansar, wa ma lizalimin min ansar, azzalimai ba su da mataimaka, ba su da wani wanda zai taimaka masu. Azzalumai ana nufin kafirai. Rabbana, ka ci gaba da addu'a, rabbana ya Ubangijinmu. Kun ga yadda ake addu'a, ana tawassuli da rububiyya ta Ubangiji. Rabbana ya Ubangijinmu, ana kankan da kai da nuna buƙata, ya Ubangijinmu innana sami'na munadiyan, lalle mu mun ji wani mai kira yunadi lil iman, yana kira zuwa ga ai imani, ana aminu bi rabbikum, yana cewa ku yi imani da ubangijin ku, fa amanna, sai muka yi imani. Rabbana ya Ubangijinmu faghfir lana dhunubana, gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, Sannan ka kankare mana munanan ayyukanmu, wa tawaffana ma'al abrar, sannan ka karɓe mu rayukanmu tare da na ƙwarai, su ne al'abrar, masu da'a ga Allah. A karɓe mu sadda ajalinmu zai zo muna tare da mutane nagartattu na gari, su ne masu da'a gare ka. Rabbana, har wa yau suka ci gaba da addu'a, ya Ubangijinmu, wa atina ma wa'adtana ala rusulika, ka ba mu abin da kai alkawari za ka ba mu a bisa harshen manzanninka a cikin littattafan da ka saukar, cewa wanda ya kaza za ka ba shi kaza, to wannan alƙawuran da kai, ya Allah, ka ba mu. Wala tukhzina yawmal qiyama, kar ka tozartar da mu ranar kiyama, innaka la tukhliful mi'ad, lalle kai ba ka saba alƙawari. Kun ga wannan addu'a ce wacce take kamar yadda ya inganta cikin hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta ce, in ya farka daga bacci, wani bin yana share bacci a idan shi, ma'ana ya tashi da ɗan sauran bacci kenan, sai ya karanta waɗannan ayoyi tun daga inna fi khalqi samawati wal ard, kuna ganewa, ya karanto su zuwa har ƙarshen sura ɗin. Yana karanta su kenan, kaga addu'a ce. In ka koma cikin Sunan Muslim, za ga tana cikin addu'ar farkawa daga bacci. In ka farka daga bacci, me zaka karanta? Kasuwan sa ke ko? Shikenan, shi ya farka daga bacci sai kuma ya sake juyawa. To ba haka annabi yake ba, sai ya tashi yana share bacci a idan shi, sai ya karanto ayoyin nan na ƙarshen suratu Ali Imrana. Ka dubi abin da ta kunsa aya, wato ayoyin abin da suka kunsa kenan ko? Ayoyin akwai wa'azi mai yawan gaske. Farko dai Allah ake roƙo, sadda za ka yi roƙo Ubangiji za ka roƙa, ba wani ba. Har yanzu dole ne mu yi ta ɗan tsarma wannan bayanin, saboda kullum idan ɓarna ba ta ƙare ba, to bayanin ɓarnar shi ma bai ƙarewa. A riƙa bayanin ta ita ɓarnar dan a santa a guje mata. Idan ana wata ɓarna aka daina ɓarna aka manta ta, shi kenan sai ma a daina wa'azi a kanta. Amma idan tana nan ba a daina ba, to dole ne a riƙa bayani saboda me? A guje mata, ka a auka mata. Har yau an wayi gari ana samun wasu za ka ji suna roƙon ababen halitta ba Allah, ana roƙon wani wanda kila an yi shi ya rasu yana cikin kabarinsa, amma za ka ji ana roƙonsa. Abin halitta ne, ko da yana nan da rai, ba shi za ka roƙa ba, Allah za ka roƙa, in ba wani abu wanda shi zai iya maka ba. Wannan gugguɓin aƙida tana nan tana yawo, shi yasa in an zo gaba dole ne mu riƙa bayani. Kun ga a nan wurin rabbana muka yi ta ji ake ta maimaita ta, ya Ubangijinmu, ya Ubangijinmu, ya Ubangijinmu, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka ba mu kaza. To don me yasa kai dan rashin hankali za ka tafi ka roƙi wanda shi bai mallaki abin da kai kake roƙon balle ya baka? Ha? Mahalicci wanda ya halicci sama da ƙasai, samman nan da ƙasai, sammai da kuma ƙasai, shi za ka roƙa domin nasa ne, ko ba haka ba ne? To shi yasa dole ne mu riƙa wannan ɗan bayanin saboda ƴan uwa su fahimta. Kun ga a nan gaba ɗaya ba inda muka ji aka roƙi wani, duk sun roƙi Ubangiji ne kuma sun koma ga Ubangijin, kuma shi ake neman gafararsa. Ba a je aka nemi gafarar wani ba, a gafarar Allah aka nema. Kun gane da kyau. Can da aka ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman, bi ma'ana da'iyan yad'u ila al iman wa huwa rasul sallallahu alaihi wasallam. Yayin da suka ji mai kira yana kira a zuwa imani da Allah, sai suka amsa masa kira, shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Lokacin aminu an aminu bi rabbikum fa amanna, suna nuna nan cewa suna imato, suna alfahari da imanin da suka yi. Haka ya kamata dan uwa, wannan musuluncin da kake a kai, to ka riƙa tutiya da shi, ka riƙa alfahari da shi, kuma ka riƙa farin ciki da shi. Ba burgewa ba ne ka riƙa wani jin kamar kai addinin da kake a kai kamar wani addini ne wato ba wanda ake yayi ba, ko wani addini na mutanen da, ko kai ya kamata ka ɗan, wannan kuskure ne. Ka riƙa farin ciki, kana alfahari, kana jin daɗi cewa kana kan addinin da yake shine addini na gaskiya.
Kuma shine addinin da ya fi kowane irin addini da ma aka ce, don shine addinin da Allah ya yarda da shi, ba wani ba. Saboda haka sai mu kula da wannan. Wato kamar yadda na ce, ayoyi ne wanda suke guda 10 na ƙarshen Ali Imrana, manzo sallallahu alaihi yakan karanta su in ya tashi zai sallar dare, kafin a kawo masa ruwan alwala, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Abbas. Kun san Maimuna uwar mumine, Allah ya kara mata yarda, inna ce da shi Abdullahi dan Abbas. In aka ce inna, yar uwan mahaifiyarsa kenan. To yana yaro ƙarami, yana da damar ya je gidanta ya kwana. Shine yake ba da labari, ya ce wata rana ya je gidanta, dare ya yi, kafin daren manzo sallallahu ya yi fira da iyalansa kamar sa'a guda. Bayan nan aka jawo wata katifa mai tsawo, da shi da innarsa suka kwanta gefe guda, gefe guda shi kuma ya kwanta Abdullahi dan Abbas. Ya ce zuwa can kashin dare na uku ya yi, sai ya ga manzo sallallahu ya tashi. Kaga yana yaro ƙarami, kai ka ce kamar shi ba zuwa ya yi bacci ba wannan daren, zuwa ya samu wani ilimi. Ya ce ina gani ya tashi, saboda haka ya jawo wata 'yar buta shi mai ruwa, ya yi alwala, ya kyautata alwalarsa, sannan ya tashi ya je ya tsaya. Ya wato bayan ya karanta waɗancan ayoyi kenan, sannan ya je ya tsaya yana sallah. Ni ma na tashi na je ne alwala, har na zo na tsaya a gefen shi na hagu kenan. Ya kama kunne na, ya kewayo da ni ta baya, dawo da ni inda ya kamata in tsaya. Ina liman yake tsaya ana sallah mutum biyu? Yana tsayawa ta hagu, shi kuma mai bin shi na tsaya masa ta dama. Ya ce to ya dawo da ni nan, shi ne Annabi sallallahu aka yi sallar dare. Ya yi bayani dogo akan hadisin. Muhallu shahidai, shi yana so ya nuna mana ya ji Annabi ya tashi ya yi wannan, ya karanto ayoyin guda 10, sannan ya ji ya yi alwala, kuma ya zo ya tada sallar dare. An fahimta da kyau wannan abin da ainihin ina ga nuna man kamar lokaci yayi ko, kuma gashi mun zo fastajaba lahum ko. Ina ga muka ce za mu karanta can, tunda ana so ne a riƙa samun gaba ta karatun, kuma a riƙa tsayawa don a ɗan riƙa samun 'yan tambayoyi suna shiga. Nan wurin za mu tsaya, saboda mun ce za mu karanta wurin gaba, kila ba za su shiga ba da sharhin su, amma dai amsa ce ina ga ta addu'o'in ko mu karanta ya wannan fastajaba lahum, karanta.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.
Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, sai mu ɗora sharhin wannan aya insha Allahu. Shi yasa muke so in ka zo yau, in ba larura ba, to gobe ma a zo, saboda an faro wata gabar kila da ɗan ƙarashenta, rashin jin ta kila ya zama cewa baka fahimci ina ne gabar da za a tsaya ba. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tare a ladan. Abin da kuskure, Allah ya gafarta man, Allah ya gafarta mana gabaki ɗaya. Na'am.